Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Sanadin Mahaifina kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dadi yana gama faɗa ya fita barsa a nan. Ita da Safina gaba ɗaya rungume juna suka yi suna kuka. Ƙofar gidan su Zanna cike yake da da maza. Ta kowane ɓangare inda za a ɗaura auren Safina da Ahmad da kuma Jannat da Ibrahim Khalil. Kowa ka gani a gurin yana cikin fara'a ne. Khalil da Ahmad baki ya ƙi rufuwa, yayin da Dadi kuwa yana karɓar baƙin da suka halarci ɗaurin auren. Guri ya yi shiru, an fara sanarwa ana shirin ɗaura aure kenan. Jannat ta ƙaraso gurin asukwane. Ɗagowa aka yi ana kallon ta cike da mamaki. Dadi, ka yi wa Allah kar a ɗaura auren nan, muddin aka ɗaura sai na kashe kaina wallahi. Na faɗa maka ba na so, ka zama mai adalci Dadi. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. ‘Yar hayaniya ce ta fara tashi a gurin, yayin da Dadi ya taso a fusace. Alhaji Awal, mahaifin Khalil, ya riƙe hannunsa tare da girgiza masa kai sannan ya tashi. Ya ƙarasa inda Jannat take a gurfane. Tashi mu shiga ciki. Abba, don Allah kada ku yi abin da zuciyata ba ta so. Tashi mu shiga ciki na ce, ba ki ga mutane a nan ba? Tashi ta da sauri tana goge hawayen idanunta. Cikin gidan suka shiga. Aiko Dadi ya riƙo ta ya fara duka. Alhaji Awal ya riƙe shi. Matan da ke ciki kuwa 'yan biki sai haƙuri suke bayarwa. Kowa ya yi cirko-cirko ana tunanin ko menene ya faru ake dukan amarya. Ni zaki watsa wa ƙasa a ido? Ni zaki ciwa mutunci a cikin dubban jama'a? Kuka kawai take ba tare da ta ce wa Daɗin komai ba. Momi da ta shigo ranta ɓace ta zauna a gefe tare da cewa, Jannat, ba su haka kike ba, kin ɓata wayanki. Sha'anin yara sai haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Tunda ba ta so ɗin to ku ba ta wanda take so. Shi kuma Khalil sai ya haƙura da samu wata. Ai bata isa ba, ta yi kaɗan. Sai da gama tare dubban mutane sannan ta kawo min iskancin banza. Kallon mahaifin Khalil ta yi da idanun hawayen da idanta ta ce, Abba, kai kaɗai ka fahimce ni, tun ba yau ba na faɗa Daɗi ba na so. Na fasa amma ya ce sai ya bani, Abba don Allah ka yi mishi magana. Dafa kanta yi sannan ya ce, to ki yi shiru. Za mu yi magana, tashi ki koma cikin gida. Amma kar ki zauna ki ta kukan nan, ba za mu yi abin da baki so ba. Tashi tai tana kuka ta fita. Shi kuma Alhaji Awwal ya dawo da nutsuwarsa ga Dadi. Wanda kana ganin shi ka san yana cikin ɓacin rai. Na san kana tunanin raina zai ɓaci ne akan wannan abu da Jannat ta yi. Babu shakka ban ji daɗi ba ko kaɗan, domin shi kanshi Khalil ɗin zai shiga wani hali. Amma wallahi ban zarge ka ba. Haka ita ma Jannat ɗin. Da ita da Khalil ai duk ɗaya ne a gurina. Domin da mahaifiyarka da ta uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kaga kuwa akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu. Yanzu dai haƙurin za ka yi kuma daurewa za ka yi. Ka tashi mu je a ɗaura auren ita Safina da Ahmad don mutane na waje suna jira. Tabbas Jannat ta watsa mu ƙasa a ido, amma zan yi maganin ta. Zan nuna mata cewa ni ba uban banza ba ne. A dai bi komai a hankali, sha'anin yara sai addu'a. Alhaji Awal, idan babu damuwa ina neman alfarma a gurinka. Ina sauraron ka. Ina so don Allah ka yadda mayar da auren Khalil kan Farhan. Ina so na yi auren huce zuciya, sannan kuma in wanke kaina a gurin jama'a da ma shi Khalil ɗin. Amma kana ganin hakan ba zai ba mu matsala ba? Ita yarinyar za ta so hakan? A yanzu babu kowa tare da ita, kuma ba ta kula kowa. Ni na san tana nutsuwa da ba ta saɓa umarni na ba, kamar yadda na san cewa Khalil yaro ne mai haƙuri. Haka ne, tabbas Khalil ba zai tsallake zaɓin da na bashi ba. Ta ɓangaren Jannat kuwa tana shiga falo, Mami ta jinyo ta fara duka. Da ƙyar Anti Mami da Ummu suka ɓamɓare ta da faɗa da hayaniya yi kacame a gidan, wasu na yi wa Momi yayin da wasu ke yi wa Jannat. Su Safina kuwa suna can ɗakin su da ƙawaye ba masu san wainar da ake toyawa ba. Anti Mami ce ta janye ta zuwa ɗakin nasu. Ganin ta shiga tana kuka ya saka 'yan matan tasowa, kowa na tambaya abin da ya faru. Farhan ta riƙo ta tana faɗin, mene ya faru? Tun ɗazu muke neman ta fa, na kira wayarta ashe a nan ta batta. Kuka ta ƙara fashewa da shi. Safina na kan gado ta yi lamo, sai a lokacin ta miƙe ta ƙaraso gurin. Me Dadi ya ce? Ta yi magana muryarta a sanyaye, ban sani ba. Abban Khalil ya ce zai hana hakan ta faru, amma ba ni da tabbas. Zuciyata zafi take, kaina ciwo yake Safina. Ta faɗa tana rungume ‘yar uwar tata. Ba dole kanki yayi ciwo ba? Ranar farin ciki kin mai da ranar baƙin ciki? Kin saka iyayenki a damuwa, kowa fushi yake da ke, ki gyara gaskiya. Anti Mami ta faɗa sannan ta juya ta bar ɗakin. Jannat zama ta yi a ƙasa ta kifa kanta ta ci gaba da kuka. Safina ta sunkuya ta riƙe ta ta fara kuka. Haka Farhan ma riƙo ta yi suka haɗe su uku suna kuka. Sakana ce ta miƙe ita da Jiddo suka fita kiran Momi. Ba su same ta ba sai Ummu da Anti Farida, wacce ta kasance ƙawar Ummu ce da suke uwa ɗaya. Tana shigowa ta same su a ƙasa sun haɗa kai su uku suna kuka.
Yau na ga ikon Allah, ku da za ku rarrashi tana kuka, amma sai ku biya ta ku yi ta yi. Anti Farida ce ta ɗago Jannat ta ja ta zuwa suka fita. Can ɗakin Ummu suka nufa. Akwai mutane a ciki kasancewa ranar yini ne na bikin. Tambaya aka fara yi ko lafiya take kuka? Anti Farida ta ce ai kuka rabuwa da gida ne. A nan wasu suka riƙa tsokanar ta kan cewa ta san ba ta sa rabuwa da gida shine ta yi aure. Wasu ko cewa suka yi a duk da haka aka saba. Anti Farida ta saka ta kwanta sannan ta fara mata nasiha a hankali. Tana cewa ta yi haƙuri, kowa da irin tashi ƙaddara. Bayan awa ɗaya, tun ɗazu fa an ɗaura, ita Jannat me take yi a nan kwance? Jin haka ne ya saka ta miƙewa, gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Ba ta jin daɗi ne cewa Anti Farida. Ai kuwa haƙuri za ta yi ta fito don yanzu 'yan ɗaurin aure za su shigo. Kin san ana yin hotuna. Na shiga uku. Ta farta a fili tare da ƙara fashewa da kuka. Ina Jannat ɗin take? Muryar Momi ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa, ta ɗago ta kalle ta. Tashi mu je. Ta faɗa ranta a ɓace sosai. Haka ya saka Jannat miƙewa babu musu ta bayan Momi, jiri na ɗibar ta. Hanyar ɗakin Daddy da ta ga sun nufa ya saka ta ƙara tsurewa. A take ta cikinta ya hargitsa, ta yi saurin riƙewa. Safina da Farhan suna zaune a ƙasa, sai Daddy da Ummu na kan kujera. Kallo ɗaya kai masa ta sauke idonta saboda bata ga fuskar za ta ƙara haɗa ido da Daddyn ba, don babu fara'a ko kaɗan a idanunsa. Gefe ta zauna kusa da Farhan ta kuma sauke idanunta ƙasa. Kuka me ke yi, Jannat? Ai kuka ba naki ba ne tunda kin nuna ba mu isa da ke ba. Sai ki zauna ki ta zaman gida. Mommy ta faɗa lokacin ta zauna. Daddy ko cikin ɓacin rai fara faɗin. Ta zauna a ina? Ai daga nan ta tawo komai nata za ta yi ta bar min gida. Duk da har ta nuna ban isa da ita ba. Ta je ga duniyar nan za ta koya mata hankali. Sai ta yi da na sanin bijirewa umarni na. Haba Alhaji, bai kamata ka faɗa haka a matsayinka na uba ba. Umma ta faɗa tana kallon sa. Inda ta mayar da ni uba, ai da ba za ta taɓa tsallake umarni na ba. Ko da kuwa zai cutar da ita. Yau da kika so tozarta ni cikin mutane, to sai na gode wa Allah da baki kaɗai ce ‘yata ba. Saboda haka auren Khalil ba fasa shi ba. An ɗaura auren Khalil da Farhan. Ni kuma? Farhan ta faɗa a tsorace tana ƙoƙarin miƙewa. To ke ma za ki bijire umarni na ne? Zama ta sauke kanta ƙasa, wasu zafafan hawaye suka fito daga cikin idanunta. Amma Alhaji, baka faɗa mana cewa za ka yi wannan haɗi ba. Ummu ta faɗa a sanye. Ai ba sai na faɗa ba, ‘yata ce kuma ina da iko a kanta. Sannan ina da yaƙinin cewa ba ta taɓa bijire umarni na ba. Ni wannan haɗin ya yi min daidai wallahi, Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma kawar da fitina. Farhan, ki zama mai biyayya, kada ki yarda ki ɗauki hali irin na waccan sakaran. Ta faɗa tana nuna Jannat da hannu. Ke kuma da kika so kunyata ni, Allah ya rufa min asiri. Jannat, ko awa ɗaya bana so ki ƙara a cikin gidana. Ki tashi ki fita ki nemi wani uban ya ɗaura miki aure da wanda kike so. Amma ba ni ba, kuma idan duniya ce sai ta koya miki hankali. Yadda kika saka ni zubta hawaye, ke ma sai kin zubta. Haba Daddy, ya za ka ringa faɗa irin wannan kalaman? Ka daina yi mata baki, kuma idan ta tafi ina za ta je? Safina ta faɗa cikin kuka. Ai idan zan yi mata baki kai tsaye zan yi mata, amma ina faɗa mata gaskiya ne game da rayuwa. Kuma ke ma ai yanzu an ɗaura aurenki, to ki bata matsugunni mana. Amma gidana wallahi yau za ta bar shi. Farhan ta ɗago cikin kuka ta haɗe hannayenta alamar roƙo sannan ta ce, Daddy, tabbas abin da Jannat ta yi bata kyauta ba, amma na roƙe ka, don Allah Daddy kada ka hukunta Jannat ta hanyar korarta daga gidan nan. Ina za ta je idan har ta tafi? Ba na son ƙara jin kowa ya hana ni abin da na yi niyya. Wallahi, wallahi, wallahi sai ta bar gidan nan a yau. Miƙewa ta tana dafa bango da hannu ɗaya. Ɗayan hannun nata ko ta riƙe goshinta da shi. Tafiya take kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Mami da sauri ta tashi ta bar ɗakin idanunta cike da hawaye. Janna ko tana fita ta zube a ƙofar bedroom ɗin Daddy tana kuka. Ka yi haƙuri ka kuma saki ranka. Wannan ƙaddara ce kuma insha Allah Farha ɗin ita za ta zama alkhairi a gurinka. Dama waccan ba alkhairi ba ce a gare ka, shi yasa ta dage sai an fasa auren. Har a gaban mutane da suka halarci ɗaurin auren. Alhaji Auwal ya yi magana yana kallon Khalil, wanda shi kuma idanunsa suna ƙasa. Alhaji Hamza wanda ya kasance ƙanin Alhaji Mahmud, wato mahaifin Jannat, shi ma ɗaurawa ya yi da faɗin, ka saki ranka Khalil, abin da ya yi wa Jannat shi ya yi Farhan, ka yi ta addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma biyayya da ka yi insha Allah za ka ga amfaninta. Ka tashi ka je, mutane za su yi ta neman ka, Allah ya yi maka albarka. Amin Abba. Khalil ya miƙe tsaye fita. Yana fita ya ɗaga waya ya kira babban abokinsa, Fahad. Kana ina? Ga na ƙofar gida cikin mota, kai nake jira fa. Oke, ga nan fitowa. Ya faɗa sannan katse wayan. Gidan nasu cike yake da mutane 'yan biki. Momin shi yake nema amma ko kusa bai ganta ba. Sai ƙaninsa Hidaya da Sahina. Mutane ko kowa ya gan shi Allah ya sanya alkhairi yake masa. Yaya, kai muke ta jira, za mu yi pic. Hidaya ta faɗa tana kallon sa. Shahina kuwa cewa ta yi, yaya Allah ya sanya alkhairi. Ƙanwarki ta fi ki hankali, wato kyau ta yake so kawai a yi ko? Juyawa suka yi don ganin mai maganar.
Dama ke nake nema momi. Momi, yanzu Shahina ce ta fi ni hankali? Ga alama nan kuwa ke rawar kai ta miki yawa, ina kuma auta na Faruk? Ta tambaya tana kallon Khalil. Da shi muka dawo amma ban san inda ya shiga ba. Faruk da Gantali kuma Allah kaɗai ya san inda ya harba. Shahina ta faɗa tana dariya. Khalil, wace magana za mu yi? Na gidan a cike yake, ba wani guri inda za mu keɓe. Kaga duk girman gidan nan a cike yake da baƙi. Hatta sai mahaifinka yanzu ya kira ni za mu yi magana, amma cewa yi in bari za mu yi daga baya domin yana ta karɓar baki. Mami da Farhan aka ɗaura aure na ba da Jannat ba. Sauran bayani sai na dawo za mu yi. Har ya juya ta ce, "Dakata Khalil." Juyawa yana kallon ta. Mon ɗinsa a take canza. Ƙannansa da sun yi cirko-cirko. Faɗa min me ke faruwa. Momi, mutane sun yi yawa. Jannat dai ta zo har gurin ɗaurin aure ta ce ita ba ta so na. Wani gaye take so, daga baya zan miki bayani zuwa dare. Yana gama faɗa ya wuce ya bar su a nan suna zulumi. Murfin mota ya buɗe ya shiga sannan ya kwanta da kansa a cikin motar. Wasu baƙinka daga Abuja da wasu daga Gombe sun zo. Na kai su masaukin da ka tanada domin karɓar baƙi. Akwai wani babba yana ta zumuɗin ka zo. Ya ce shi daga Lagos yake. Tun jiya ya so zuwa, don Allah Khalil ka saki ranka ka kuma kwantar da hankalinka. Ta kake tunanin hankalina zai kwanta bayan da idan ka ga Jannat ta zo cikin mutane? Ƙila har ma da maƙiyana tana ta faɗin wa ita kar a aura mata ni. Ta kake tunanin hankalina zai kwanta? An ɗaura aure da macen da ban taɓa jin ɗigon santa a raina ba. Abin da Jannat ta yi kanta ta yi wa kuma ita ta jawo kanta surutu. Farhan kuma kamar yadda ka so Jannat a hankali ita ma za ka so ta. Kuma wallahi na ga kirkin mahaifinsu da ya maye maka gurbin Jannat da Farhan, dan kuncin da zaka shiga sai ya faka. Abin da ya yi Jannat shine ya yi Farhan, dan Allah ka saki ranka. Fahad, da bambanci. Ni na san na yi babban rashi. Jannat Allah ya sako mata wata jarabta a lokaci ɗaya. Kai ka san irin so da Jannat ke mun. Sai nake ganin kamar ba ta cikin hayyacinta ma. Wallahi Fahad, Jannat na ina ƙaunata. Ba ta taɓa ɓoye min komai nata ba daga damuwarta har farin cikinta. Hatta shi Sa'adin da ya shigo rayuwarta ta yi min bayani a kansa. Na tabbatar tausayinsa take ji ba wai so ba. Kenan kai ba ta tausayin ka? Ba ta yi tunanin irin halin da zaka shiga ba idan ka rasa ta? Ka manta da Jannat? Ka fara gina sabuwar rayuwarka? Mu je kawai ka kai ni gurin baƙin. To shikenan, amma don Allah kada ka nuna musu komai. Shi yasa ban haɗe su da baƙin da suka halarci ɗaurin auren ba. Don bana so a tafi da kai a baki. Okay. Su uku ne a ɗakin sai Anti Mami da Anti Mairo suna haɗa kayan Farhan domin ta Safina an wuce da ita. Haka Jannat ma dukkan su kukan suke. Farhan na jin raɗaɗin auren huce zuciya da aka yi da ita. Mutumin take kallo a matsayin yaya kuma wanda yayarta za ta aura. Amma a ce an aura mata shi, ita bata shirya aure yanzu ba, shi yasa ma bata kula kowa. Ya ishe ku haka kuma ranku zai mummunan ɓaci. Sai ku tafi da ɓacin rai biyu. Wannan wani irin iskanci ne za ku zauna kuna yi wa mutane kuka? Duk kun ɗaga mutane hankali kun bar bikin ku tarihi. Ke jinna kukan uban me kike yi bayan ke kike ce baki san shi? Oh, kukan daɗi kike ce kike ko? Cewa Anti Mairo. Anti Mami ta karɓe da faɗin. Kukan takaici dai duk da bata yi tunanin za a mayar da masa da ‘yar uwarta ba. Ga mai kukan daɗi can. Ta nuna Safina. Allah ya kiyaye ta yi takaici don an mayar da Khalil Farhan. Me abin takaici bayan ita ce ba ta so? Kada ku sa wa Farhan zargin ‘yar uwarta. Safina ta faɗa tana goge hawayen idanunta. Ni ke wa rashin kunya Safina? Gaskiya na faɗa miki domin na ga kina neman ki fassara hawayen Jannat da wata manufa. Tabɗi. Rabu da ita mami, ba gidan miji za ta je ba? Za ta gane idan rashin kunya riba ce. Lallai Safina ashe haka kike? To ba a yi ƙarya ba, kukan me take in ba na baƙin ciki ba? Farhan tashi da ta ƙarasa inda Jannat take ta ɗago ta. Jannat, har yanzu kina da damar da zaki ce wa daɗi zaki auri Khalil. Wallahi za a saka ya sake na aura miki shi. Jannat na san kina son yayi Khalil, shi ma yana son ki. Dan Allah kada ki ruguza soyayya da kuka daɗe kuna ginawa. Kada magana wannan matan da ba ta ganin darajar ki ta yi tasiri a kanki. Hannu Jannat ta saka ta dafa kafaɗar Farhan. Idanunta gaba ɗaya sun yi jajir. Idan kina faɗar haka sai in ga kamar ke ma kina kallona ne a matsayin mai kukan takaici. Kukan da nake ina yi ne saboda fushin da na jefa iyayena a ciki. Har yanzu ba na da sanin abin da na aikata. Kawai ina so in ceto ran mutumin da ya shigo rayuwata lokaci ɗaya. Farhan, soyayya da muka gina da Khalil, kewa za ki je ki gina fin haka. Domin soyayyar mata da miji ta fita saurayi da budurwa. Anti Mami duk sai suka ji kuma ba daɗi. Ta yi tunanin Janna ma za ta mata rashin kunya, amma sai kalaman nata suka saka ta ji wani iri. Na yadda babban dalilin ne ya saka Jannat yin haka, amma tana da hankali sosai kuma ta fi ‘yan uwanta nutsuwa. Anti Mami ta faɗa sannan ta tashi ta ƙara so gabanta. Ki yi haƙuri Jannat, na ji ba daɗi akan furucin da na yi miki. Ni ban ji haushin ki ba, ba na jin haushin duk wanda ya furta wata kalma a kaina. Domin kowa da irin fahimtar da zai min akan wannan abu. Babban baƙin ciki na shine fushin da iyayena suke yi. Na tabbata mami tana can tana kuka. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ki yi haƙuri.
A hankali za ta daina fushi da ke. A yanzu dama kowa dole ne ya ji haushinki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don ji yadda ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labari.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.